A wani yunƙuri na ganin an tabbatar da adalci, gwamnatin jihar Zamfara ta kafa kwamitin amintattu wanda aka ɗora ma nauyin tantancewa da kuma haninta shanu da sauran dabbobi da aka ƙwato daga ɓarayin dabbobi zuwa ga masu su na gaskiya. Da yake ƙaddamar da kwamitin a ofishinsa, sakataren gwamnatin jiha Malam Abubakar Muhammad Nakwada ya ce an zaɓo membobin kwamitin ne bisa la'akari da tarihinsu ta hanyar riƙon gaskiya da amana. Saboda haka Gwamna Dauda Lawal da ma al'ummar jihar Zamfara na da ƙwarin gwiwar cewa za su aiwatar da aikinsu kamar yadda ya dace. Wasu daga cikin ƙa'idojin aikin nasu sun haɗa da kula da dabbobi, su kuma tantance tare da haninta su ga masu su, da ma haɗa gwiwa da ofishin sakataren gwamnati domin sayar da waɗanda ba a gano masu su ba.
A yi daidai abin da ya kamata, mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi ba tare da ɓata wani lokaci ba, kuma a tabbata cewa waɗannan dabbobi ba su salwanta ba ta gefen wurin kula da su.
Wannan kwamiti zai samu matsala wanda yake ya kamata a matsayinka ka gama gwamna kuma a jajirce a share masu hawayensu, don bai yiwa a ba mutane waɗannan dabbobi wajen 1000 ko fiye, kuma dole a yi takalihinsu.
Kwamitin dai wanda ke ƙarƙashin jagorancin Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano yana da wakilan jami'an tsaro da na malaman addinin Musulunci da dai sauransu. Da yake bayanin amincewarsu, Sheikh Sa'idu Aliyu Mai Kwano ya ba da tabbacin yin aiki tuƙuru domin tabbatar da ganin an yi adalci ga kowa da kowa. Sai ja kunnen membobin kwamitin nasa da su sanya kishin jiha sama da kowane irin abu a cikin aikin nasu.
Kuma insha Allah za mu gudanar da aikinmu ta hanyar da za ta faranta ma gwamnati.
Masha Allah.
Kuma mai da haƙoƙa bi idinillahi ga masu su. A ƙarshe ina roƙon Allah ya ba mu ingantaccen tsaro a jihar Zamfara.
Yanzu haka da akwai dabbobi sama da 1000 waɗanda jami'an tsaro suka kwato daga ɓarayin dabbobi daga kowane lungu da saƙo na jihar nan, waɗanda kuma ke ƙarƙashin kulawar gwamnatin jihar Zamfara. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.